وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. الحمد لله. يومنا سافيانا لهدي 17 ga watan 12 watan Zulhijja, shekara na 1445 bayan hijira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan 6 shekara na 2024 miladiya. Mun haɗu ne a wannan masallaci na Khalid ibn al-Walid wanda yake nan garin Kaduna, Nigeria, domin gudanar da karatu a cikin littafin Risala ibn Abi Zaid al-Qayrawani, Allah ya masa rahma, wanda aka fi sani da suna Malikus Saghir. Wannan shine darasinmu na biyu a cikin wannan littafi. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya amfanar da mu abin da za mu karanta. Ya Allah, ka gafarta mana laifukanmu, ka karɓa mana ayyukanmu ya Rab, ka tsare mana imaninmu, ka kare mu da kariyarka, ka tabbatar da mu akan gaskiya har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Ya Allah, ka yi rahma ga mamatanmu, ka sa suna cin aminci, ka sanya mu zama masu albarka a duk inda muka kasance, yadda muke haɗuwa a wannan guri. Ya Rab, ka haɗa mu a gidan Aljannatul Firdaus. To za mu tashi daga faɗin malam cewa wa'lam anna khayral qulubi aw'aha lil khairi. Wa'lam anna khayral qulubi aw'aha lil khairi. Malam ya ce wa'lam, ka sani, anna khayral qulub, lallai mafi alkhairun zukata ita ce aw'aha lil khair, wacce ta fi tattaro alkhairi. Zuciya mafi alkhairi ita ce zuciyar da ta fi tattaro alkhairi. Wa arjal qulubi lil khairi, mafi saran zukata ga alkhairi ita ce ma lam yasbiqi sharru ilaihi, ita ce zuciyar da sharri bai rigaya a cikinta ba.
Mafi saran zuciya, zuciyar da aka fi sare, aka fi sa mata rai ga alkhairi, ita ce zuciyar da sharri bai riga shiga cikinta ba. Wa aula ma uniya bihi an-nasihun. Malam ya ce mafi cancantan abin da annasihuna, masu yi tsakani da Allah, masu yi tsantsa, suka fi kulawa da shi, wa raghiba fi ajrihi ar-raghibun, masu kwaɗayi suka fi yin kwaɗayi a cikin ladansa, shine isalul khairi ila qulubi auladil mu'minin, shine isar da alkhairi, shigar da alkhairi zuwa zukatan yara na muminai, liyarsakha fiha, dan wannan alkhairin ya tabbata a cikin zuciyan. Wa tanbihuhum ala ma'alimid diyala, da kuma faɗakar da su akan ma'alim na addini, wa hududi shari'a, da kuma hudud iyakoki na shari'a, liyuradu alaiha, dan su samu horo da sabo akai. Allahu akbar. Watakan bayani ne malami a nan gurin mai mahimmancin gaske, kuma mai tsadan gaske, wanda ya kamata kowa daga cikinmu ya buɗe zuciyarsa, ya buɗe ƙwaƙwalwansa, ya gane wannan bayanin da kyau. Allahu yarda ankum, Allah yarda da ku. Bayani ne mai mahimmanci wanda ya cancanci a rubuta shi da ruwa na zinari. Malam ya ce wa'lam anna khayral qulubi, ka sani lallai mafi alkhairun zukata, aw'aha lil khair, ita ce zuciyar da ta fi tattaro alkhairi. Ma'ana da za a tambaye ka a ce a cikin zukata waɗanne zukata ne suka fi alkhairi, mal jawab? Sai ka ce su ne zukatan da suka fi tattaro alkhairi. Duk zuciyar da alkhairi ya fi shiga cikinta, to ta fi me? Ta fi alkhairi. Wa'lam anna khayral qulubi, ka sani lalle mafi alkhairun zukata su ne waɗannan zukata, zukatan suwa ne da suwace, waɗanda suka gina manyan gidaje, waɗanda suke hawa manyan mota. La, zukatan da suka fi alkhairi su ne zukatan da suka fi tattaro alkhairi, suka fi ƙunsan alkhairi. Wa arjal qulubi lil khair, mafi saran zukata ga alkhairi, waɗanne zukata ne aka fi sa musu rai ga alkhairi? Waɗanne zukata ne zukatan da aka fi sa musu alkhairi? Malam ya ce malam yasbiqi sharru ilaihi, su ne zukatan da sharri bai rigaya a cikinsu. Mai malam yake nufi da wannan magana? Ma za ta yi mana bayani? Jiya mun yi makamancin wannan bayanin sosai. Zuciyar da aka fi sa mata alkhairi ita ce zuciyar da sharri bai yi mai ba, bai rigaya a cikinta ba, bai riga ya shiga ba. Domin idan sharri ya riga ya shiga, me zai faru?
Sai an yi daga gurin cire shi. Amma idan bai riga ya shiga fa, tana tatacciya, tana tsaftatacciya, sai ta ce zukatan ƙananan yara. Zukatan suwaye? Ƙananan yara. Me yasa yanzu da yawa mutane sun fi son karantar da manya ko makamancin haka? Me yasa da zan yi tambaya? Haka ta mu ƙara duba niyoyinmu. Malam, karantar da ƙananan yara wanda kai zaka fara da su tal, ka yi ƙoƙari ka zuba, ka zuba, ka zuba alkhairi a zuciyarsu, ta dalilin ka su iya Fatiha, su san Ƙur'ani, su san tauhidi, su san Allah. Wannan ya fi komai, ya fi komi. Shi ne faɗin malam cewa wa'alam anna khairal qulub, ka sani lalle mafi alkhairin zukata aw'aha, ita ce zuciyar da tafi tattaro alkhairi, tafi yanda ka san jaka ko wani masaki da ake zub, tafi kunsan alkhairi a cikinta. Wa arjal qulubi lil khair, mafi saran zukata ga alkhairi, wanda zukata ne aka fi sa musu alkhairi, aka fi zata musu alkhairi. Malam ya ce malam yasbiqi sharru ilai, su ne zukatan da sharri bai rigaya a cikinsu. Shi sa duk wanda bai san daɗin karantar da ƙananan yara ba, bai saba shiga cikinsu ba a yi gwagwarmaya, su zauna tare, a ci abinci tare, a shafa kai, a yi dariya, a yi karatu, to bai san daɗin karantarwa. Bai sani bai sani. Yadda za ka je neman karantarwa ce je ajin ƙananan yara, ya ce an raina ka. Ina da kwali na digiri, kawai ne na digirgire. Kawai a ce ai mu to ai ba inda ya fi kamata a ba ƙwararren malami, malami mai gogewa, mai dubara, mai salo, ba inda ya kamata a tura shi irin gurin ƙananan yara. Kuma su manyan aka tura musu ko kwaɓa za su iya ganewa, ko ba ka wani a zauna lafiya. Amma ƙananan yara cutar da su za a yi. Kuma ƙarƙashin wannan maganar da malam ya ce zuciyar da sharri bai riga ya shiga cikinta ba, shine ki yi ƙoƙari ‘ya'yanki, kamar da muka fara bayani, alkhairi ya fara shiga zuciyar. Tauhidi, ƙur'ani, su rabbuka, su ma dinuka, duk kafin yaro ya je ya fara A, B, C, D, ya je D ya san wainan tarikicen, to ya kamata sai ya samu kafuwa, sai alkhairin nan ya fara shiga. Tunda duk wani abu ya shigo bai samu gurin zama ba. In ɗanki ya samu irin wannan horon, ko ina aka tura shi baki da fargaba. Ba Amerika ba, ko ina zai je. Bai da buƙata sai an sa mai ƴan leƙen asiri, bai da buƙata sai an sa kyamarori, bai da buƙata. Domin ya riga ya san inna Allah kana alaikum raqiba. Ganin Allah ya ishe shi. Ganin Allah ya ishe shi. Ba ku ga wancan yaron ba da malamin sai ce bara ya yi musu jarabawa ya gwada su. Aka kawo tsuntsu aka ba kowa, aka ce kowa ya je inda ba mai ganin shi ya yanka. Kowa ya ɗauka, wancan sai ya shige kwana, wancan sai ya laɓe, wannan sai ya lalle, sai ya yanka. Zai ce na yanka, ce ba wanda ya yanka, ce ba. Shi kuma wannan yaron ya dawo da nashi yadda aka ba shi. Aka ce me yasa? Ya shiru ya ce to ai shi ya ga duk inda ya je ana ganin sa. Ya shiga duk inda ya shiga, amma sai ga ana ganin shi a wajen. Aka ce wa ke ganin ka? Sai shi Allah yana gani. Allah na gani. To.
To irin wannan aqida, irin wannan tarbiyyar, irin ta ya kamata mu samu ƴaƴanmu. Irin ta. Maganan duka, maganan zagi, maganan kwacewa, duk yanzu ba shi ba ne. Ko an ƙwace, inda ciwon na rai bai fita ba. Hasali ma an ƙara koya mai wata dubara ne. Kamar malami a makaranta ya ƙwace waya ya ce to kaza kaza, ko ya je yana bincike, ko ya karɓe memorin, za bai cire ciwon ba. Matsalan dai tana nan, ko baka ba ne? Tana nan. Ya Allah, ka yafe mana laifukan, ka azurta mu da jin tsoronka a bayyane da kuma ɓoye. Malam ya ce wa arjal qulubi lil khair, mafi saran zukata ga alkhairi su ne zukatan da ya kasance lam yasbiqi sharru ilaihi, sharri bai rigaya ya shiga zuciyar ba. Wa aula ma uniya bihi an-nasihun, malam ya ce mafi cancanta, aula mafi dacewa da mafi cancanta, ma uniya bihi an-nasihun, abin da an-nasihun, su wane ne an-nasihun? Ba za ta yi ban fassarar nasihun hakikanin mai ma'anar nasihun? Walima, mai ma'anar an-nasihun, jami'in nasih. Asalin ma'anar wannan kalman tana ba da ma'anan a zo da abu tsantsa, a zo da abu tatacce, ba gaure, ba gaure, tsantsan shi. Shi ne ma'anar kalmar nasiha, addinin nasiha. Akan ce labanun nasih ko makamancin haka, bi ma'ana tsantsan madara wanda ba abin da ya gaure da shi. To da aka ce wani nasih ne ko su wani nasihun ne, su ne masu yin abu tsantsa tun daga cikin ransu, ba ganin ido, ba ana ganin su, ba bara su caccaɓa, la, za su zo da abu cikakke tatacce, ba a maja, ba rufa-rufa. In aka ba su ɗalibai za su riƙe ɗaliban nan gamgam, za su yadda su mutu kansu, za su hana kansu su wahala, su wahala, su yi gumi don waɗannan ɗaliban su yi mai su ɗaga. To duk malamin da bai zama haka bai cika malamin. Duk malamin da yake ɗaukan karantarwa kawai sana'a ce, a biya ka kuɗi, bara ka ne ba, to wannan gwamma ma ka daina ka tafi. Domin mu ba mu ɗau karantarwa sana'a kwata-kwata. Mu wannan karantarwan jin shi muke yafi mana komai a duniya. Ba wani abu da muke samun nutsuwa a kan shi in ba wannan karantarwan ba. Da shi muka yarda mu haɗu da mahaliccin. Kawai abin da muke roƙon Allah shine Allah ka karɓa mana, Allah ka sa dan kai muke. Kuma ba mu ganin da kai wani abu da mutum zai je yi a duniyan nan ko menene shi ya kasance ya tsole mana ido, muna ganin da shi muka je muka yi, da mu ma wancan layin muka kama. La, wallahi ba ko kaɗan. Domin mun san inda da wani wanda ya fi wannan, to da shi Allah ya zaɓa wa annabinsa. To tunda har Allah ya zaɓa wa annabinsa ya rayu a irin wannan rayuwa, a yi karatu, a karantar, a ɗauko, a ba da, in an samu a yi amfani da shi, in ba a samu ba a yi haƙuri. Tunda har irin wannan annabi ya yi, kuma annabi shine mafi tsada, mafi karamcin halitta a wurin Allah, to ya yi nuni ba wani abu sama da shi. Shi ne malami ce wa aula ma uniya bihi nasihun, mafi dacewa da cancanta Abinda masu nasiha, masu yi tsantsa tsakani da Allah suka kula da shi. Wa raghiba fi ajrihi ar-raghibun. Ar-raghibun suwaye raghibun? Masu kwaɗayi. Ko jiya mun yi bayani akan ma'anar fi'ilin raghiba, ko mun yi bayani akan lafazin qalb a larabci yu'annas wa yuzakkar, sah? Ana zuwa da shi mu'annas, ana zuwa da shi muzakkar a larabci. Har muka yi tambaya da Hausa dai ba a samu cikakkiyar Hausa ba. Mun ce mun kwashe duk Hausan Kanawa da su wane ne da tunda an kasa ba da amsa, ba zo da amsa cikakkiya ba. To malam ya ce wa raghiba fi ajrihi ar-raghib, masu kwaɗayi suka yi kwaɗayi a cikin ladansa, suke kwaɗayin samun ladansa. To shine isalul khairi ila qulubi auladil mu'minin, isar da alkhairi, shigar da alkhairi zuwa zukatan ƴaƴan mu'minai. Wannan babu irin shi. In dai lada kake nema, in dai kaza ne malam, to babu irin shigar da alkhairi. Abin da ya kamata a zo a yi ta gasa, a yi ta gogoriyo, kowa yi kwaɗayin yana ciki. In baka ci ka yi ƙoƙari ka ga naka na ciki, ko wani gudunmawanka na ciki. Wallahi ba irin shigar da alkhairi zukatan yara ƙanana, ƴan ƙanana fa, mu'allima, ƴan ƙanana nan da za a tara miki kuna alifun ba'un, alhamdulillah, malam kin samu hanyar aljanna. Inda kin gane, inda kin gane kin samu hanyar aljanna. Shi sa malamai ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah gaba ɗaya. Malam kaga an ba mutum ɗalibai ya tozarta su, ba ruwan shi. Ana karatu ya ciro waya ya ta dannawa, can ya shingide ya ta bacci, can ya fita, can an ce zo ƙarfe 8 da Allah sai 9, an ce lokacin tashi na yi ya ba malam ka faɗi. Ƙwarai da gaske haka ne, ummuna jazaki Allah bil janna. Wannan haka yake, haka yake. Da malamai za a tsayi tsayin daka duk matakin da kake a karatu, duk wannan mala a tattaro ƙananan yaran nan, a zaunar da su, a yi musu karatu, a cusa alkhairi zuciyarsu. To nan gaba su zai mana wani abu. A irin wannan lokacin da abubuwa sun jagwale, sun lalace. Domin duk sanda addini ya zamo na manya, na dattijai, na to su kansa shi kenan. An riga an ci mu da yaki. Duk sanda tunaninmu bai dawo kan masu tasowa ba, masu tasowa, an riga an gama da mu. An gama da mu. Allah ka tausaya mana. Malam ya ce isalul khairi ila qulubi auladil mu'minin, isar da alkhairi zuwa cikin zukatan ƴaƴan mu'minai, liyarsakha fiha, dan alkhairin ya tabbata ya kafu a cikin wannan zuciya. Wa tanbihuhum, da fadakar da su ala ma'alimi diyana, akan ma'alim na addini, a sassanar da su, a fadakar da su sallah, azumi, duk wani abu da yake da alaka na addini da addini, duk wani abu wanda yake sha'ira ne, sha'air ne na addini, duk a sanar da yara su san shi. Yanzu jiya fa mun tashi karatun nan kowa jikin shi a mashe. Malam da ya rubuta littafin nan, masu tarjama da yawa suka ce yana shekara 17 ya rubuta. Eh, muallima shekara 17. Malam Ahmad 17 ba ya rubuta wannan littafin. Ya kata mu ɗaura hannu a kai mai ta kuka kawai. Shekara 17 ya rubuta wannan risala wanda ta baɗe duniyan nan ta shekara 17. To yanzu ina yin shekara 17 ɗin masu. Ina samari, ina ‘yan mata, ana can mana.
Hankali ya tafi rutututututu kawai, kyale-kyale da kayan wannan ya ɗibe mutane, ido ya rufe. Maƙiyanmu sun yake mu ta ko'ina, an shigo mana da aƙidu waɗanda ba namu ba, ba namu ba, an dasa mana dafi guba. Kuma ya ce ya rubuta wannan littafin ne me ya ce liyan tafi'a bihil wildan, dan ƴan ƙananan yara, dan yara su amfana da shi. Ya rubuta ma yara ne ƙanana su aka rubuta. To mu gashi yanzu ana ta fama, ana ta kici-kici, a bugo can, a bugo nan, a tarbo nan, a yi wannan. Ya Allah, ba mu fidda rai ba, Allah ka yafe mana. Wa hududi shari'a, a sanar da su iyakoki na shari'a, liyuradu alaiha, dan su samu horo, ko dan ai musu horo akai su saba da shi, ya bi jikinsu. Shikenan ba sai yaro ya girma ba sai ai ta fama, a abin ya riga ya tashi da shi, da kanshi zai yi sallah, da kanshi zai ce mama a tashe da tsakar dare ne sallah, da kanshi ya ce mama don Allah in ba tashe shi bai yi kuka, ya ce mama kaza, maman ta ce tausayi ne, ya ce a'a mama a tashe. Ranan azumi ana yi, ka aje azumi yana a'a, ana tausaya mai yana mu an ce mai azumi a makaranta, an ce mana kaza, an ya saba da wannan. A ɗakin an kunna kallo da tsire sai dai a ga ya fita ko ya koma gefe yana kuka, sai an kashe. Sai an kashe. Honga ya samu horo akai ya tashi. Yanzu ba ganin wasu ƴaƴan iyayen sai ai ba komi dan an ƙara mata gashi a shekara 7 10, ai ba ta balaga ba, ai kaza kaza, dan ta sa matsatsin kaya da ƙananan kaya, ai ba nan matsalan yake ba, ba ta samu horo kai. Amma da ta tashi da shi, kin ta san abin ya bi jikinta ba wahala, duk inda ta je abin na tare da ita. Ba jami'a ba, ko ina za ta je ta san me take, ba za a iya raba ta da wani abu. Wa ma alaihim an ta'taqidahu min ad-din, da abin da yake wajaba a kansu, zukatansu su kudirta na daga addini. Wa ma alaihim an ta'taqidahu min ad-din qulubuhum, da abin da yake wajaba a kansu zukatansu su kudirta na daga addini. Abin da ya shafi kudirrika kenan, wanda shi kuma babi ne mai zaman kanshi. Shi abin da ya shafi kudiri da aikin zuci shi kuma shine jagora. Wa ta'mal bihi jawarihuhum, gabobinsu su aiki da shi, su aiki da shi. Fa innahu ruya, malamin shi domin lallai an ruwaito anna ta'lima as-sighari, lallai karantar da ƙananan yara likitabillahi, karantar da su littafin Allah, yutfi'u ghadab Allah, yana kashe fushin Allah. An samu wannan daga sashin magabata. An samu wannan daga sashin magabata. Karantar da ƙananan yara yana me? Yana kashe fushin Allah. Karantar da ƙananan yara. Akwai fa'ida sosai karantar da ƙananan yara. Kuma ni nakan ba da shawara, kowa anan zai iya zama mai karantarwa. Kowa anan za ta iya zama mai karantarwa. Kuma mu'allima kina ta koyon karatu baki karantarwa, har yanzu baki san riban karatun ba, ba fa'ida. Fa'idan kaɗan ne. Dan Allah in baki karantarwa, to zan baki tsarin ki fara karantarwa. To malam me muka tara kullum ana ta fama, bara ki hanya. Amma da shaɗi an yi alkawari za a yi, za a amfani da ita?
Dan gaskiya fa duk wacce ba ta karantarwa, to gaskiya an sha da ita. Gaskiya. Gaskiya. To ga hanyar aljanna kusa kusa. Ga riban abun, ga riban karatun da kike. Ai komi da kai abin da ke haɓaka shi ko? Da kai abin da ke ciyar da shi gaba. To shi ma ilimi yana da abin da ke ciyar da shi gaba, da kai abin da ke haɓaka shi. Shi sa Abu Ishaq al-Ilbiri yake cewa yazidu bi kathrati al-infaq minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Abincin ilimi, abin da ke ƙara ilimi shine karantar da shi. Duk wanda bai karantar da ilimi, to kullum ilimin shi na nan yanda yake a dankare. In za a zo da professor wanda kawai tsuran ilimin ne bai karantarwa, misali, ko a zo da dakta wanda kawai ilimin ne ya tara bai karantarwa, sai a zo da wanda ba shi ba, wanda shi kuma yana nan kullun karantarwa, to sai an ga bambanci tsakaninsu gurin komai. So da albarkan ilimi shine ne karantar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku isar da gare ni ko da aya ɗaya ne. Me zai hana yanzu bayan kin koma gida daga yau, ko da ƴaƴanki ne ki musu lokaci tsakanin magariba da isha? Bayan isha ba su awa ɗaya, bayan asuba ba su awa ɗaya. Ku zauna da su, ki buɗe ƙur'ani, su buɗe ƙur'ani. A'a, yaran gidanku gaba ɗaya, kin ga ya tsallake ƴaƴanki, domin dole ana yi wasu abin zai ba su sha'awa. Zai ba su sha'awa. A gidan haya ne a tattaro su. In ƙanana ƙananan nan, shekara 7, 6, 5, zauna da su. Yanzu kuna ganin ummuna Ummu Yasir, jazakallahu bil janna, tana ji. Ina ji bayan sallah da kwana nawa, kwana 4 baya ne kuma kamancin haka, aka yi wani gangamin taro na masu karatu a gidanta, a ɗakinta ta assasa wata makaranta, wanda alal irin fa wannan shi muke buƙata, shine kadai canjin. Ƴaƴan nan in muka bar su muna gani, zaka je magariba suna kwalbati, ka dawo magariba suna kwalbati, suna ƴar ƙoki, suna ƴar jifa, suna ƴan kaza. Uwa ta bar ɗanta shekara 8, shekara 9, 10, har bayan magariba yana waje. Yana waje. In kai baka riƙe ba to titi na ba da tarbiyya. In baki niya ma ɗanki aikin yi ba to zai nemo ma kanshi. Wallahi da naje wannan taron na yi mamaki irin yadda na ga mutane sun zo. Dama ta sha bani labari ta ce dan Allah malam ka zo ka zo ka zo ka ƙara mana malamai ka ba mu, in ce na ji. To mantuwa abubuwan da yawa. Amma ranar da Allah ya kaddara ina a'a aka ce dole in ce to shi na ji. Naga mutane ga su nan da yawa wanda kawai an sa masa karatu ranakun nan daga lokaci kaza zuwa kaza, tsakanin magariba zuwa isha, bayan isha zuwa gidan ya zama makaranta. Yanzu har wasu mata manya masu ma sun fara nema za su fara zuwa. Wata kan mu gano nawa fa mafi alkhairi cikin mutane, ai mun sha karanta hadisin, shine mafi amfanar da mutane. Ka duba ka ga me amfaninka inda kake, me amfaninki a inda kike. Ka ɗauka musuluncin nan jiki ne ɗaya, addinin nan jiki ɗaya ne, to kai ka duba addinin nan kai me ka toshewa addini, ina ka tarewa addini, kai a gaban kai wace gaba ce, hannu ne kai ko ido ne ko kafa ne, Kai a gaban ma rayayya ce ko matatta ce, rubabba ce ko mai rai ce? Dan da akwai gaba rubabba. Misalin gaba rubabba ita ce wacce dama ta riga ta lalace. Kai kanka ne ma kake in ka je za a ce za a cire ta ne. In baka cire wannan rubabba gaban ba za ta kama wata mai lafiya. To da koyin da haka suke cikin al'umma sun ruɓe, kuma aka bar cikin al'umma su ci gaba da ruɓar da mutane, kuma su suka fi yawa, su suka fi yawa. To irin waɗannan in yau da ɗayansu zai faɗi ya mutu, ko ɗayansu ba wani mai kuka, ba wani mai jimami, ba wani mai damuwa, sai dai ma ce Allah mun gode maka, Allah mun gode, an rage mugun iri. To dama gaba ce, ana neman cire ta ne sai ta faɗi da kanta, ta faɗi da kanta. Mu ɗinnan da muke karatun nan, da kowa za ta duba ta ga me za ta dan yanzu fa sha'anin tarbiyya, sha'anin rayuwa, fitintunin da ake ciki, masu yakan addinin nan ta waje da ta ciki, na waje na duka, 'yan ciki kuma waɗanda ana ganin 'yan cikin ne sunansu sunan musulmai, irin ta'addancin da suke fetsawa, yaɗawa ta hanyar fina-finai, waƙoƙi, rawa, ta hanyar social media ɗinnan. Malam sai dai kawai wanda ya sani ya sani, wanda kuma bai sani bai ce to inda hali ma a ci kada ma Allah ya sa ka sani, don ba alkhairi ba kan ka sani shi. Amma in ana gaya ma kaza kaza kaza, to ka shi ha anya lokacin nan da mutum zai nemi ya rayu a ƙasan ƙasa ya fi daga bai yi ba kuwa? Ya yi. Allah ka datar da mu. Malamin ce wa anna ta'lima shay'i fi sighari, kuma lallai koyan abu fi sighari a yarinta, sannan mutum yake dan ƙarami ya koyi abu, to kan naqshi fil hajari, kaman zane ne akan dutse. Kan mutum ya zo kan dutse ne yayi zane. Shi ma wannan an samo shi daga sashin magabata, daga sashin magabata. Mutum ya koyi abu yana ƙarami kaman zane ne akan dutse. Koyan karatu kuma bayan girma shi kuma kaman zane ne akan ruwa. Malamai masu karantar da ƙananan yara, kar ku damu. Wani lokaci su daɗin karantar da manya saurin ganewa ko? Da an yi ɗaya biyu an gane, amma kuma da zaka dawo sati ɗaya sati biyu an manta. Amma shi kuma yaro da za a yi ta yi ɗin nan, a yi ta yi, kaga malami ya tashi, ya zauna, ya tashi, ya yi wannan, ya ɓara baki. Haka ake son malami fa. Ka ɓara baki, ka yi rubutu a allo, ka zana. Duk malami mai son jiki to bai shanshi shi karantarwa, ya koma ya nemi wani layi. Amma fagen karantarwa ba na rago ba ne, ba na rago ba ne, aikin jarumai ne. In za a maimaita abu so 100, kai dai wannan nasihan da malam ya faɗi sai an gane, sai an yi da kyau. Ta wannan shine malami. A malamin da zai zo aji ya taɓa ci, ya ciro waya ya ta dannawa, da ya ma yara karatu ɗaya biyu ya ce ku je ku koya da kanku, ya yi watsi da su, shi ma je kama wani abu na shi. Shi da kanshi gaya ma yaran yake, ai ni ma ina nan ina neman aiki, ina nan zan tafi karatu, ya nuna musu ya iya turanci. Ka ci amana. Mu nan ba fage larabci muke su. Idan can boko za a yi musu turanci, nan ma ka musu ai baka san me kake ba. Ai baka zama malami da ka san nan addinin ka ake so ka fito da shi.
Kai kanka kana karantarwa da shakka-shakka da tsoro-tsoro da kaza kaza kaza, da za ka ɗan samu wani hanyar kasuwanci kaɗan, lashe ina malam yake, to ya tafi kasuwa, ko ba ka bane? Ya tafi kasuwa. Ya aka yi ne malam ya ce wallahi yanayin rayuwar ne ba a san darajar malamai ba, shikenan ran nan ma kaza kaza kaza, na kwana ban ci abinci ba. Kai haƙuri, duniya za ta biyo ka wallahi, za ta zo ta kwanta ƙarƙashinka, ba abin da za ka yi da sai dai ka taka ta ka wuce, sai dai ka taka ta ka wuce. Sai an yi haƙuri, gaskiya ne a karama kan sai an yi haƙuri. Amma duniya za ta biyo ka, tana bin ka, kana yakice ta, ba abin da za ka yi da ita. Ba abin da za ka yi da ita. To kuma wa ya gaya ma in ka saki wannan ɗin ka kama wancan ma Allah zai saba albarka a ciki. Kawai gama ka saki wannan ɗin ka gama zagin malaman islamiyya kaza kaza kaza, to wasu suke cewa ai corona ya koya wa malaman islamiyya darasi, duk wani malamin da ya tsaya karantarwa kawai asirin shi zai tonu kaza kaza kaza. Haba dan Allah, haba dan Allah. Sai ga malamin ya saki karantarwa, to har yanzu kuma yana nan zai iya ba abin da ya canza. Sai zuciya ba ta da kyau. Allah ka yafe mana. Aka da abin da ba za a baka ba saboda addininka, saboda karantarwanka, kuma ka a baka shi. Ka je neman aure aka ce me sana'a ka, shega za ka ce a ni malamin islamiyya ne, ka fai da babban murya ka ce karantarwa nake yi. A ce karantarwa, ce ƙwarai da gaske. Mun sani zai ce a muna dan haɗawa da wasu bige-bige da wasu sana'o'i. Ko yana sai ya kwaskwarima. Dama baka san gidan da ka je ba ne. A karantarwa nake, malamin islamiyya ne, a masallaci nake. Bai alhamdulillah. Idan sun san me suke sai su to bara a ji a bincike ɗabi'unka da halayenka. Gwargwado za ka iya riƙe mana ‘yarmu amana da kana san shi. Bai komi zai biyo baya. Amma ka je ka gama wannan ƙaryan da kwana-kwanan da wannan malan ƙarshe sai ka ga ka kunyata, asiri ya tonu, kuma Allah bai zai masa albarka a ce. Wa qad mathaltu laka min dhalika ma yantafi'una insha Allah bihifdhihi. Malam ya ce wa qad mathaltu laka, kuma haƙiƙa na shirya maka, na hada maka, na misalta maka min zalika daga hakan ma yantafi'una insha Allah bihifzihi, abin da za su amfana in Allah ya so da haddace shi. Domin kawai manta dama malam ba kawai ya rubuta littafin ba ne, wanne ya zo ya nema ya rubuta ya roke shi. To shine ce to wa qad mathaltu laka, a cikin wannan littafin na misalta maka min zalika daga wannan abin da na ambata, ma yantafi'una bihi, abin da za su amfana da shi, bi hifzihi insha Allah, in Allah ya so. Wa yashrufuna bi ilmihi, kuma za su samu daraja ta hanyar saninsa, mutum ya san addininsa. Abin da ke cikin wannan littafin, ilimin da ke cikin wannan littafin ba kaɗan ba ne. Ɓangaren sallah, tsarki, hajji, azumi, zakka, gado, wanda wani ɓangare kawai na wannan littafin da za a ɗauka aƙida kawai a karan ya isa ya zama wani karatu mai zaman kanshi. Malam ya ce wa yas'aduna bi'tiqadihi, kuma su samu azirta bi'tiqadihi da kudirce shi, da kudirta shi, wal amali bihi, da yin aiki da shi. Wa qad jaa, malam ya ce kuma hakika ya zo a hadisi an yu'maru bis salati, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a umurci yara da yin sallah li sab'i sinin, idan sun kai shekara 7. Wa yudrabu alaiha, a dake su akan sallah li 20 idan sun kai 10. Wa yufarraqa bainahum fil madaji'i, Wa yufarraqu bainahum fil madaji', a raba tsakaninsu a wurin kwanciya. Wannan haka yazo a hadisi. Annabi ya ce ku umurci 'ya'yanku da yin sallah shekara 7. Idan yaro ya kai shekara 7 a umurci shi da yin sallah. Wannan aiki ne na iyaye da malamai. Kafin wannan lokacin ba a ce ka umurce shi ba, amma dai a lokacin ka ai wannan ɗinsa. Amma dai a ɗarin ka koya mai, a ɗarin ka wannan ɗinsa. Kin zo sallah shi ma ya zo, kin zo a jawo shi jiki. To amma umarni mai ƙarfi yaushe za a fara shi? Daga shekara 7 kina bibiyan ɗanki, kina bibiyan ƴarki, kina kaza, ana sa ido. Yanzu fa abin da muka rasa a wannan duniyar namu Sheikh shine mun rasa iyaye mata masu nasiha. Wannan karatun da muka yi na malamai ko, to ke uwa ki soke shi akan ki. Mun rasa uwar da ta yadda ta wahala, ta yi gumi, ta fita hayyacinta, ta tsufa a tsaye, ba haka ake cewa ba? Ta hana cikinta da ta shiga layin siyan atamfa ko shadda ko gyaran ɗaki, ta yadda ta rasa. Da kai uwar da wallahi ta zamo baiwa ciki, duk ciki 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 kawai. Da kai wace baiwa kaya, da kai baiwa ɗaki, ko kayan ɗaki, duk abin da ta samu. In ɗanta yau za a koro shi a makaranta, wallahi in dai ba baban ya biya ba, in zai zauna wata ɗaya a gida, ba abin da zai dawo ta ce to an koro shi ne, malaman nan ba su da mutunci kaza tun da aka koro shi, to ya zan yi da su? Sai kawai na ce cire kaya ya aji, ya ajiye ya kama hanya ya koma. Ba ta sanya za ta yi ba ta je ta san diyin da za ta yi koma wannan makaranta ta hanyar da ya kamata. Ba ta sani ba. To irin masu nasihan nan su muka rasa. Kuma mun sha wannan bayanin ban san so nawa ba, inda za a shirya mata shiryawa na gaskiya, su samu masu tarbiyyantarwa, su samu malamai a wayar musu da kai wayarwa na addini, wallahi lokaci kaɗan za a kawo canji. Domin ba fa wani ɗan da ya faɗo daga sama, na ƙwarai mace ce ta haife shi, ta shirya shi, ta gina shi, da yawa ma wasu marayu ne. To haka fa shi ma wancan watsatsen Allah ya shirye da shi, ita ma wannan watsatsen take dukka ita ba daga ba Iblis bane ya wani, tana da uwa, tana da uwa. Duk wani malami da zamu ji a duniyan nan an kira sunan shi, an ɗaga shi, an kambama shi, mace shi ta haife shi. Hakan nan aka san haka duk wani annoba, wani guba da ya fitina al'umma, 'yan kidnapping ɗin nan, kidnappers, duk haɗa su da duk wasu 'yan ta'adda. Haihuwansu aka ko ba haihuwansu aka? Shi sa maƙiyanmu da suka gane haka ba su da wani babban target sai mata. Su ne ma babban makaminsu, don ɗaya cewa ya mace ɗaya ta mafi musu igo 10. Kawai a fito da mata, a tsiraita mata, a hure musu kunne, a nuna musu an ƙware su, an danne musu haƙƙi, a nuna musu duk abin da namiji zai iya mace za ta iya sama da haka, a nuna musu zaman aure bauta ne. Yanzu 'yan kwanakin nan ba an yi wata ba ta fito ta gaggiya maganganu ni rashin mutunci, ta ce a kan me a ce ki ma mijinki hidima, ki ɗauke mai kaya, kan me? Ta wani irin da gani ka san ta je can ne ta ɗibo guban, tana wani wannan haka turo aka ce to malam kalla to ga hausan daga gani ka san ku ne kawai. To dama da kuwa ke amfani, Na kuɗin za a je a ɗauko, sai a bashi wannan kwangilan, a zuba mai wannan guban, sai ya zama na ai ta fama. Ya ƙeƙeshe wasu, ya ƙeƙeshe wasu, ya yi kaza. Kuma irin wannan matsalan kuɗi ba matsalan su ba ne. Eh. Matsalan barazana wai kai malami ka ce ai baka isa ba, ai kujerarsu ma an baya sa sai ka rasa kujerarka. Ai ƴan kwanakin na an yi wani. Amma su suna da iyayen gida a sama. Kawai umarni za a ba da, kawai kaza. Ba za su ɗauru ba, ba za su kamu ba. Ba su kamu. Haka. Ba su kamu ba. Ashe sa abin fa sai mun farka. Wallahi sai mun haɗa da addu'a. Addu'a, addu'a, addu'a. Sai mun tashi tsaye sosai, tarbiyyar nan ita ce. Yanzu ga anguwanninmu nan fa muna gani. Mala, abubuwa ana shigo mana da su kaɗan, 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 kaɗan. Muna ji muna gani. Muna ji muna gani. Wata uwar in ta cika matsawa wallahi sai a raba ta da ɗan ba yanda za ta. Ɗan ke taso ba wanda yake ƙi sai ke yana ganin ke ce yanzu mu ke ce kaza kin matsa mai. In baki ba shi abinci ba a da yake ce to ba zan baka abinci ba, yanzu yana da inda zai je ci abinci. Na san dai a da aka ce yaro ba za a ba shi abinci ba zai ji tsoro. Kuma amma yanzu ba yana da inda zai je ci. In ki ce bai zai kwana miki a ɗaki ba, ai wannan ma ya fi daɗi. Yana zuwa gurin wasu su ba shi, su ɓata shi, su lalata masa rai. Allah ka tsare mu. Haka shari'a ta ba da umarni a umarci yaro da ya sallah shekara 7. Wa yudrabu alaiha li 10, a dake su akan sallah idan sun kai 10. Duka wanda ba mai fasa jiki ba. Idan ɗanki ya kai shekara 10 bai yi sallah ba to a dake shi. Dama an riga an saba masa, an saba masa, an saba masa. To da idan ya kai 10 bai ba sai a dake shi, a fara dukan shi. Kun ga ai wannan lokacin bai riga ya balaga ba. Amma kafin ya bi jikin shi, ya saba, ya san addini, ya san sallar nan ta wuce mai komai inda ya je ba mitin ake ba ko menene zai ɗaga hannu. Ya ga da wannan ma ko ɗaga hannu bai zai ba zai tashi ya shi aka shi lokacin sallah. Daga wata dattijuwa a nan, ɗan nan mika ta ce, ai in ya ko ɗaga hannun ma ka ai. To ku yanzu baki ne a ƙasa? Ba ku san ‘yancin ku ba a ma'aikata, ku nawa ne musulmi ku? La'alla ogan zaman ma musulmi ne. Amma shi kenan lalacewa da tsoro ya kama zukatanmu. Me muke nema a duniyar nan? Ba za mu fito mu nemi haƙƙinmu ba? Ba da kwai ‘yancin addini ba, ba da kwai kaza ba, to mu addinin mu ne wannan. In mun juya Allah sai ya canja wasu. Shikenan. Wa yudrabu alaiha li'ashr wa yufarraqa bainahum fil madaji' a raba tsakanin su a wurin kwanciya. So lokacin shaidan ya dan fara bibiyan su, to sai a raba tsakanin su. A raba tsakanin wa da kannuwa shi, kannuwa da ya da kaninta, a rarraba. Sun kai. A raba tsakanin namiji namiji gurin shimfiɗa, in ma ɗakin ɗaya ne to katifa daban-daban, ko wurin sa kai daban-daban. Kuma a rinka tashi ana duddubawa, ana lalleƙawa, ana sassa ido gurgudu. Gurgudu. Fakadhalika yanbaghi an yu'allam ma farada Allahu 'ala al-ibad. Hakan nan yake kamata. Hakan nan ya kamata an yu'allamu, a sanar da su, a koya musu ma farada Allah, sun gama wannan aiki. Liya'ti alaihimul bulugh, domin balaga ya zo musu, wa qad tamakkana dhalika min qulubihim. Hakan ya riga ya samu zurin zama, ya tabbata a zuciyarsu, sun riga sun samu azumin nafila, sallan dare, karatun Qur'ani, Gaskiya gurin duk sun riga sun saba da wannan, sun riga sun saba da shi. Wa sakanat ilaihi anfusuhum, rayukansu ya samu natsuwa zuwa ga wannan abu. Ake ga danki ko fama ba za ki ba, fama wannan ba za ki, abin ya bi jikin shi, ta saba. Wa anisat bima ya'maluna bihi min zalika jawarihuhum, gaɓoɓinsu sun samu uns, ɗebe kewa da wani irin sabuwa da abin da suke aikata. Gaban ta saba, ba zai koma yana abu dan ganin ido ba ko dan a ko shi kaɗai zai yi wannan abu. A lokacin sallah yayi zai isa, bai da buƙata sai an mu musulmai masu aƙida ingantatta, ai ba mu da buƙata sai an kawo irin kyamarorin nan da ake sawa. Ba ka da buƙata a ce ai sai an sassa kyamara ko ina, la, ba ka da buƙata. Ka riga ka san ganin Allah ya mamaye duk gani. In abin zai hau bakinka taunawa kawai za ka wallahi dai ka zubar da shi, ba za ka yi ba. Abdullahi Ibn Umar ya wuce wani ɗan ƙaramin yaro yana kiwon tumakai. Abdullahi Ibn Umar ya ce to bari mai jarabawa, radiyallahu anhu. Ya ce yaro zo nan. Yaron ya zo ya ce ka bani tinkiya ɗaya mana ana. Ya ce a shi amana aka ba shi. Ya ce ka sai da mun. Ya ce amana. Ya ce ka sai da mun mana, zan yanka mu ci tare, zan baka kaza kaza kaza. Kaga ai shi kenan in ka koma sai ka ce ma me shi? Ai kirkeci ce ta cinye. Yaron ne ya kalli Abdullahi Ibn Umar ya girgida kai. Ya ce idan yanzu na gaya ma mai wannan kirkecin ya yadda, to ranar lahira da Allah zai haɗa ni da ni da shi da kai da dabban da aka duk me zan gaya wa Allah? Wannan shine aqida. Duk wata aqida fa wacce ba wannan ba wallahi aikin banza ne. Kowace iri ce, maganan kisa sojoji, 'yan sanda, maganan duka, duk ba shi ba. A in na tsaya gaban Allah da me zan kwashe kaina? Shi Abdullahi Ibn Umar ya fashe da kuka, yayi kuka sai da gemun shi ya jiki. Ya ce na ‘yanta ka domin Allah, kuma ina fata wannan kalmar ta zama dalilin ‘yantuwanka ranar kuma kiyama. Irin matan nan da muka karanta kissanta, wani mutum ya faɗo mata cikin gida ita kadai, ya kama kukkulle ƙofofi, ya gama. Ta ce har yanzu da kai ragowar ƙofa. Ya ce a wallahi na gama. Ya ƙara duba, ya ce har yanzu. Ya ce wace ƙofa ce ta rage? Ta ce ƙofan da ke tsakaninmu da Allah. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Jikin shi ya fara kyarma. Ta irin wannan ake ne. Ba wacce da ta sha kwana bai ta ta sha kwana. An bashi. Kina mahaddaciyar Qur'ani, hijabi har ƙasa, hadda niqabi, hadda kaza mala, wani can gashi nan gashi na mala zai hure miki kunne. Ai wallahi wallahi na ganki kaza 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 din na wani irin sakarci ne wannan. Dan bashi nan ban wayanki. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sai kuma haddace ɗalibar Qur'ani ba ta jero da wani, ana tafiya ana fira. Allah ya kawo ta har ƙofar gida, gobe ya ce zai dawo. Wallahi kin zub da mutuncin kanki da gidanku da kin komi an faɗuwa bas. Ƙwarai da gaske. Ai ya kamata ta ya fara magana ki taka mai birki. Shi dama kai mutumin banza ne. Na ma kama da irin waɗannan matan. Wallahi ka shiga taitayinka zan tara ma mutane. To in ya san me yake zai gane me ake nufi. Eh, zai gane lallai wannan gida ne, ta fito daga gida. Amma in ke kuskura ga nan ban waya ga wallahi ni ma haka ne, wallahi ai kaza ka Shikenan kin yarda kanki warwas. Kin ruguza rayuwanki. Kin ruguza rayuwanki. Allah ka tausaya mana. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah ka gyara mana zamantakewa. Lallai zamantakewa mu da kwai gyara. Da kwai gyara sosai. Da kwai gyara. Yanzu da yara sun je mataki na sakandare ma yanzu ba jami'a ba. An samu matsala. An samu matsala. So da irin tsiyan da ake shukawa. Tsiya ne iri-iri. Iyaye idansu ya rufe su kuma ba ruwansu. Kawai je ki taho da kwali kawai. A taho da results. Eh, ba su yadda ba. Duk irin barazanar da za ta fuskanta a makaranta, duk irin kaza, kawai su dai ba ruwansu. Duk wutar da za ta ɗauko ta san yadda za ta kashe ma su ba su ma san da wannan ba. Kawai dai ta dai gama jami'an nan, ta dai gama kaza. Shi sa a guraren gasu nan, irin abin da ake yi. Sai dai kawai fatan Allah ka tsaye mana ‘ya'yanmu. Alaikum salam Sheikh.
Karamakalla, wannan magana da kake na makarantar jami'a,
Na makarama Eh,
akwai wadda a unguwarmu ita da kanta shi lecturer shi ke masu ita za ta kama ma hotel ɗin da zai je fasikanci da ita.
haka ne. Inna lillahi wa inna ilaihi
So da yake Allah ya sa ɗaya daga cikin manyan ƙasa ne a Misira a taƙaice ta kammala karatu kuma ta dawo
Eh, alhamdulillah, shikenan.
ta watsa musu da kansu.
Shikenan. Saboda wasu daga cikin lecturing in ba a san haka suke musguna ma wasu daga ciki su tsorata su. Suna mata ba yanda za ta yi ta ci jarabawa sai ta ba da kanta, sai ta yi kaza. Duk da kuma fa gashi a ƙa'ida fa na jami'a da kwai doka ba ga duk wani lecturer duk, amma saboda an riga an nuna wa 'ya'yan in ba bokon nan ba kawai ba za su mutu bayi ko menene, to ba za su iya neman 'yancinsu ba. An raunana, tana ganin malaminta ne zai tsane ta, zai mata ka, ai ba malami ba, kowa ta gaggasa mai ta wanke shi, kuma ta ɗaga ƙara, ta rubuta takarda, kuma a mara mata baya, iyayenta su goya mata, al'umman anguwa, ƙungiyoyi da ake da su ba ana da foundation daban-daban, tis a rubuta ga dalili ga dalili. Wallahi ba haƙƙin da yake tozarta inda yana da masu bin shi. Haka Larabawa suke faɗi. In dai haƙƙi da masu bin sa to bai zai tozarta ba. Amma duk haƙƙin da bai da mutalib, bai da masu bin sa da gaskiyanka, Allah sai a kulle ka, sai a yi kaza. Sai ba ka da haƙƙi. Saboda ba ka da haƙƙi. Kamar irin tsoro da ake samu ‘ya'yanmu da kaza da kaza, da ganin naka shi zai fara kware ma baya ma in ka ɗauko abu irin wannan naka naki ita ce wacce ta fara wannan. Da shi yasa abubuwa har yanzu ba su gyara ba su gyara. Amma har yanzu ba fidda rai ba. Ba fidda rai ba. Malami ne masu karantar da irin ɗalibai makarantun mata na JSS yake gaya min irin abin da wasu malamai suke yi da ɗalibai malamai maza na fasikanci da lalaci da maganganu marasa kyau da wannan, ya ce wallahi abu za ka yi mamaki. Tunda yara ne wanda da yawan sun taso ba galihu ba kaza ba kaza ba kaza, dole shi kuma irin wannan ya samu dama. To ba wanda zai bata nashi ya zauna lafiya. Eh, Allah ka tsare mu. Malam ya ce wa qad farada Allah subhanahu ala alqalbi amalan. Allah ya farlanta aiki ga zuciya min al-i'tiqadi, na kudirtawa. Shi wannan aikin kudirtawa na zuciya za mu bayani akan shi, yana da girman gaske. Wa ala al-jawari'i adh-dhahirati amalan min at-ta'at. Hakan nan Allah ya wajabta ala al-jawari'i adh-dhahira, ya farlanta akan gabobi az-zahira na fili da ake gani, ya wajabta musu amalan min at-ta'at, ayyuka na ta'a. Zuciya na da nata na kudirtawa, gabobi su mana da nasu.
Wa sa'ufassilu laka ma sharattu laka. Malam ya ce da sanni zan maka bayani filla filla na abin da na sanya maka sharati, wanda na ambata maka zikrahu baban baban, abin da na ambata maka zan ma bayan shi babi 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 babi. Liyaqruba min fahmi muta'allimihi, dan ya kusanto, ya matso kusa, dan fahimtar shi ya matso kusa ga mai koyo. Liyaqruba min fahmi muta'allimihi, dan ya matso, dan fahimtar shi ya matso kusa ga mai koyansa, mai koyansa ya zama ya fahimci shi sauƙi insha Allah ta'ala. Wa iyyahu nastakhir, ga Allah kaɗai muke neman zaɓi, Allah ka zaɓa mana. Wa bihi nasta'in, da Allah kaɗai muke neman taimako. Eh, wannan duka usubi ne na hasr. Zaɓin Allah kaɗai muke nema, taimakon Allah kaɗai muke nema. Wala haula wala quwwata illa billah. Ba mu da wani dubara, ba mu da wani motsi kowa yau sai ga Allah kaɗai. Mun mai da komai namu zuwa ga Allah. Allah wanda yake al'ali, Allah wanda yake maɗaukaki, al'azim mai girma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu annabi Muhammad, nabiyihi annabin Allah, wa alihi da iyalansa, wa sahbihi da sahabbansa, wa sallama tasliman kathira. Aminci su tabbata ga annabi, aminci wanda yake mai yawan gaske. To za mu dakata nan saboda uzuri da nake da shi. In Allah da gobe ne za mu fara zuba karatu mai yawan gaske. Kamar yadda aka sani, wannan darasi ne mai lokaci takaitacce. In Allah ya da kwanaki ne za mu yi, kwanaki 20 za mu yi, ko muna so a cikinsu mu gama wannan littafin gaba ɗaya. Daga nan sai mu dawo darasinmu na yau da gobe da muke na kullum. Muna roƙon Allah ya ƙarfafe mu, Allah ya taimake mu, Allah ka datar da mu, Allah ka tsare mana imanin mu. Ya Allah ka shiyar da matasan musulmai, Allah ka shiyar da 'yan matan musulmai. Ya Allah ka ƙawata imani a zukatanmu, ka adanta shi a zukatanmu. Ya Allah ka sa mana ƙin kafirci da fasikanci da saba maka. Ya Allah ka tabbatar da imani a zukatanmu. Ya Allah, ya Allah ka samu zama masu albarka. Ya Allah ka samu zama masu albarka. Alaikum assalam.
Karamakallah, akwai Malama Rashida daga ainihin wadda daga Ghana.
Na'am.
To ta kalli wannan karatu kuma ta ce suna da yawa suna kallon wannan karatu.
Allah sarki.
Kuma Allah ya ƙara malam lafiya da Kuma ta ga cewa har tsawon kwana 20 za idan na riga na yi rubutu.
Amin ya Rabb, amin ya Rabb. Allahu akbar, Allahu akbar.
Insha Allah ta ce wannan karatu da su za a izinin Allah.
Allahu akbar. To muna gaida ƴan uwan mutanen Ghana, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka karfafe mu, Allah ka karfafe mu.
Haka ita ma Malama Mariya daga Duwala na Kamaru.
Na Wa
Bayanan da suka yi kan so malam addu'a.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓi addu'an da suka yi mana, Allah ya saka musu maficin sakayya. Muna gaida ƴan uwan mutanen Kamaru, kai kuma shugaban tafiya, Allah ya saka maka da gidan alkhairi, Allah ya saka maka da gidan aljanna, Allah ya tsare maka zuri'anka, ya biya maka bukatunka na alkhairi. Allah ya haɗa mu gaba ɗaya mu a cikin gidan Aljannatul firdaus. Ya Allah, ya Allah, ka yafe mana kurakuran mu, ka ji kan magabatan mu, ka ba marasa lafiyan shi mu lafiya. Akwai mahaifinmu da bai da lafiya, babanmu Alhaji Ahmad Abi, Allah muke roƙo ya bashi lafiya. Ya Rab, ya Rab, ya Rab. اللهم اشفي شفاء لا يغادر سقما يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.